أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci inda muke gabatar da wannan karatu na Kitabut Tauhid. A yau muna 29 ga watan Rajab ne na shekara ta 1447 hijira ta fiye halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ya 18 ga watan ɗaya na shekara ta 2026 miladiya. Yau za mu yi karatu ne akan babu ma ja'a fillau. Babi ne da zai bayani akan lau. Me ake nufi da lau da Hausa? Shine da na sani ko da na yi abu kaza. Wannan ita ce launin. Wannan karatun yana da matuƙar muhimmanci a cikin al'ummar musulmai, saboda yawanci wato za ka gama dai ga mu musulmai ne, amma yawanci idan abu ya faru da mu mummuna ko kuma kyakkyawan ma, sai ka ji mutum yana cewa da na yi kaza ma da yanzu abu kaza ne zai faru. Sai a manta da Ubangiji subhanahu wata'ala shi ne wanda yake kaddara komai. To malamai suka ce abinda wannan babin yake nufi shine babi ne wanda ya bayani akan irin tanadi na azaba da kuma hani da Allah madaukakin sarki ya yi akan idan wani abu ya same ka mummuna, kamar wata musiba ko wani bala'i ko wata jarrabawa wadda kaddara ce ta janyo wannan abun, to bai kamata mutum musulmi ke cewa da an yi kaza ai da haka ba ta faru ba. To irin wani abubuwan suna ta faruwa. Kawai idan kaddara ta samu sai ka ji an ce to ai da kaza yayi ko da kaza ne ma da ba zai faru ba. Yanzu mu ɗauki misali a satar mahim ɗin nan. Wani in ya ji labari sai ya ce dama ba a ɗaki yake ba, ya ce masa a ɗaki yake. To a ɗakin kwanansa yake? A ai da ɗakin kwanan ne ai ba a san ɗauka ba. Ko kuma ce ai da a ɗakin kwanan ne da ka kulle shi da mukullai da yanzu ba ɗauka ba. Ita fa kaddara ba ta jin magani ba, kwata-kwata ba ta jin magani. Sai kaga idan abu ya faru, kai mutum ba mutuwa ma zai yi, sai ya mutu, sai a ji sai ka ji an ce ai da sun yi kaza da yanzu wannan hatsarin bai auku ba. Akwai wani bawan Allah da suka tafi kasuwa sai ya yi mantuwa. Da ya yi mantuwa a hanya a kasuwar, sai ce bari ya koma ya ɗauko wannan abin mantuwar da ya yi. To lokacin da ya koma a dawowa sai mota ta kaɗe shi. Nan ga yan uwansa suna jiransa za a tafi can, kuma ya taho an kaɗe shi, kuma mota tana kaɗe shi ya mutu.
Wai ne wa ƴan uwan suke cewa da mun sani wallahi ba za mu bar je ba, riƙe shi za mu yi mu ce kare je, bayan kuma ajalinsa ya zo. Wannan abubuwan da mutane musulmai suke haramun ne sosai, ba ƙarami ba. Ai da na yi kaza da yanzu abu kaza zo. To ita ce lauɗin wadda tana buɗewa ƙofofi na sharri masu yawan gaske. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna. Wannan maganar munafikai kenan. Suna cewa da a ce muna da wani iko, wani lamari a hannunmu, mun san cewa za a kashe mu ko za a yi kisa a nan a wannan yaƙi, to ma qutilna hahuna, da ma ba mu zo an kashe mu a wannan guri ba. Wannan yaƙi ne ya kai yaƙi a yaƙin Uhudu. Har sahabbai saboda gajiya ma aka koma aka zauna ake bacci. To su ma munafukai sun ware tawagarsu daban, tsoro ma ya hana su yin baccin. To shine suke cewa da a ce mun san abin da zai faru, to da yanzu ba a zo nan ana taya karma nan ba. Ma qutilna hahuna, da ba za ka kashe ma nan ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce qul, ka gaya musu, law kuntum fi buyutikum, ko da kuna gidajenku a kwance, labarazal ladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim, da sai wato waɗanda Allah ya ƙaddara wa za a kashe su an kai musu hari a kan shimfiɗinsu, kana kwance za a je a kashe ka. Saboda haka duk wanda kaga an kashe, dama lokacin mutuwarsa ya yi, in bai zo ba ma wannan mutuwar wallahi sai ta same shi a wannan gun. To abin da mutane ba sa ganewa kenan. Sai ya ga wai mutum, ba ma mutane ba, a nan daga cikin waɗannan yaran, wai mutum ba zai iya tashin ɗan uwansa ban yana jin fitsari ce tashi ka raka da fitsari. A wani hi akan ya ce da wani tashi ya yi, gwara ma wai a kwancan. Wani kuma gwara ya samu jarkar da yake ɗiban ruwan alwala, ita zai tsaya da fitsarin kuma ya jefo ta waje. Wai me yake tsoro? Kar ya fito waje kura ta cinye shi. Ko? Shi babban babban tsoronsa kenan, kar ya fito waje wani abu ya kama shi, dodo ko ya kama shi. Wanda shi dodon nan tunda yaro yake a duniya bai taɓa ganin dodon ba ma. Zai ji ana ga dodo nan ko ciji. Kawai jinsa kake kana yaro, amma har yau baka san waye menene dodo menene ciji ba. To amma wai ka gwammace gwara ma ka yi fitsarin a yar jarka ka jefar, jarkar da za ka ɗebi ruwan alwala, kuma ka tashi da asuba kana neman abin alwala. To in dai ka ga har kana ɗaki a kwance wani abu bai same ka ba, to in ka fito ma insha Allah ba zai same ka ba, Allah zai tsare ka. Babban abin da ake buƙata ga bawa shine ya zamto yana da ya riƙe sababi. Ana so ka riƙe sababi. Me sababi? Eh, idan an ji yunwa a ci abinci ko? Sai a ɗauki abinci a ci. Wannan ka nemi sababin kariya. Haramun ne mutum ya bari ya ƙi cin abinci ya ce to ai in mutuwa zan yi, ko na ci abincin ko kana ci abincin zan mutu. A'a, to wannan idan kai haka ka kashe kanka. Ka ci abincin, in ya so in mutuwar ta zo kenan dai ka dai ci abinci, ba yunwa ce ta kashe ka ba. To ka duk abin da za ka nemi sababi. Wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, ina da taguwa, ma'ana raƙuma kenan. Ya ce, shin Na sake ta na dogara ga Allah ne tawakkali, ko kuma in ɗaure ta? Ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai mata da baibayi, ka ɗaure ta, sannan kuma sai ka dogara ga Allah, sai ka tawakkali. Duk abin da ya samu kuma daga bayan wannan, to ba komai ne ba ya ba komai ne ya tabbatar da haka ba, ya gangaro ne ta ƙaddarar Ubangiji subhanahu wata'ala. To shi yasa duk abin da kai in kai sababi, to duk abin da kaga kuma ka rasa, to wannan kuma Allah ne ya kaddara, ya sa wannan abin dama tun daɗewa an rubuta hakan sai ya faru kanka. Saboda haka su munafukai, Allah madaukakin sarki ya tabbatar musu cewa su ne suke cewa ‘yan uwansu, allazina qalu li ikhwanihim wa qa'adu, suke cewa da ‘yan uwansu ku zauna kar ku fita yaƙi. To da muminai suka ƙi bin ta munafukai suka tafi filin yaƙin, aka yaƙi aka kashe muminai, sai suke cewa law ata'una ma qutilu, ai da a ce sun mana biyayya sun ɗau shawarar mu, da yanzu ba a kashe su ba. Ai da sun ɗau shawarar mu da yanzu ba a kashe su ba. To haka za ka ji mutane suna cewa to ai mun ce kaza, mun ce kaza, mun ce masa ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya ƙi. An ce masa idan zai fita, in zai tafi, in zai ɗan mutane a caɓa, yake tafiya da adda. Amma ga yanzu saboda bai tafi da adda ba an doke shi an ƙwace mahin din. Ai da a ce ya ɗau shawarar mu da yanzu ba a ƙwace ba. A'a, ko da ya tafi da addar, tunda dai shi wanda yake neman kayanka ai laɓewa zai yi, kai kuma addarka tana jikinka, shi kuma ya laɓe. Lokacin da baka san zai zo ba, shi kuma ya san ka taho. Abinda mutane ba sa ganewa kenan, duk wanda yake neman kayanka shi ya san da zuwanka, zai fake ne ya shirya, kai kuma baka san yana nan ba. Domin da ka san yana nan ba za ka taho kai kaɗai ba ma, ko kuma ba ma ka biyo ba. To in yi kwantan ɓauna ya doke ka, kaga ai baka da damar ɗaukowa addar ma. Shine law ata'una ma qutilu, da a ce sun mana biyayya da yanzu ba a kashe su ba. Allah ya ce to a gaya musu fadra'u, ma'ana qul fadra'u an anfusikum al-maut in kuntum sadiqina. Ce to ka gaya musu su su kare wa kansu mutuwa, su hana kansu mutuwa. To amma kaga hakan ba zai hana ka mallaki makami ba, saboda ka bi sababi. Ko da wani abu ya faru dai a shirye kake, wannan kuma abu ne wanda kaddara ta gifta, babu yanda za a yi. Saboda haka da motsi da laɓewa, ni ne aka ce motsin ya fi laɓewa. Da ƙaddara ta same ka a cikin sakaki, gwara ta same ka dama a shirye kake. To wannan ka bi sababi. Shi kuma Allah madaukakin sarki tunda ya dama ya riga ya rubuto maka wani abin sai ya faru, to zai baka lada sosai. To su waɗannan wannan abin da mutane suke yi shine Allah ya ce yazunnuna billahi ghayra al-haqqi dhannal jahiliya. Kaji suna yi wa Allah madaukakin sarki mummunan zato, ba zato na gaskiya ba, shine zato irin na jahiliya. Su a zamanin jahiliya duk wani abu idan ya faru kawai laifinka ne kawai. In kanka yana ciwo, laifinka ne. In ka je yaƙi aka sare ka aka ci galaba a kanka, kawai laifinka ne. To shine yazunnuna billahi ghayra al-haqqi dhannal jahiliya, ma'ana su ne ma'abota shakku da kokonto a cikin lamarin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda ne wato su munafukai a wannan lokaci, lokacin da ake wannan yaƙin, Kawukansu ma sun ruɗe su. Wannan gyangyaɗin ma da aka yi su ba su yi ba saboda sun ruɗu, suna yi wa Allah madaukakin sarki mummunan zato. Saboda haka ba a so mutum musulmi ya zanto yana da irin wannan ɗabi'ar. Kawai daga zarar abu ya faru, to shikenan kawai a ƙaddara cewa wannan Allah ne ya aiko shi, musamman ma a tabbatar da cewa wane ya bi sababi. Amma wani daidai da mutuwa idan aka ce wane ya mutu, ya tambaya a garin yaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha inna zalika ala Allah yasir. Allah ce babu wani abu da zai faru na musiba a doron ƙasa ne ko a karan kanku ne, Allah ce illa fi kitabin, wannan abun face dama can yana cikin littafin ka a rubuce na ƙaddararka, min qabli an nabraha, tun kafin a halicci wannan duniyar gaba ɗaya. Allah ce inna zalika ala Allah yasir, wannan abun a gurin Allah abu ne mai sauƙi. Allah ya ce menene dalilin da yasa yake jarraba muminai da kuma musulmai? Ina Allah ce likai la ta'asau ala ma fatakum, wato don kada ku ɗebe tsammani akan abin da kuka rasa, wala tafrahu bima atakum, sannan kuma kada ku yi alfahari da abin da Allah ya baku. Shi yasa Allah madaukakin sarki yakan iya jarrabar ka da komai, ya ƙwace duk wani abu da ka mallaka ko kuma ya mallaka maka abin da baka tsammani. Saboda me? Likai la ta'asau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum, kada ku ɗebe tsammani da abin da kuka rasa, sannan kuma kada ku samu abu ku dinga alfahari. An ka ganka da mota kana takama a ciki, to ba abin alfahari ba ce ba, Allah zai iya ƙwace ta. In kuma kaga ka rasa ta kana ganin kamar ka shiga matsala, to ba abin ɗebe tsammani ba ne ba, nan ma akwai ladan da Allah ya tanadar maka. Allah ce wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son duk wani mai ƙetare iyaka da kuma mai alfahari. Allah baya son alfahari, baya son kuri. Wani fa daidai da amfanin gona ya samu wani ke dabararsa ce, gyaransa ne, kaiwa takinsa ne. Yi wannan kaiwa takin da kai kawai sababi ka bi. To amma sai ga mutum idan ya samu yana ai wannan ai an ya fama a gunnan, ai ni din ni ne, ni din ni ne, ai ba dan ni ni ne ba ma wannan abun ba zai faru ba. To ba a haka, ba a alfahari, ba a kuma kuri, haramun ne. Wani kuma in ya samu 10 fa ya samu, amma ca zai ce ai da na yi abu kaza ma to da yanzu sai ya fi haka. To wannan ma duk kuri ne, ka kawo maganar lau, ka kwakwanta kenan. To Allah madaukakin sarki ya buƙace mu idan mun samu irin wani abubuwa mu kyautata. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya zargi mai gazawa wanda baya bin sababi, abin zargi ne. Sannan kuma ya zargi mai kuri, ima abin zargi ne. Saboda haka shi mai gazawa, duk inda ka samu gazawa kishiyar nasara ce. Saboda haka ka zamto kana tsaka-tsakiya, duk abin da ya faru na kaddara ka ce kawai Allah ne ya kawo, kawai shi kenan. To amma za ka ga wani idan ya rasa abu, aka yi masa sata ta akuya ce ko ta dabbarsa ko ta wani abin hawa, sai ka ga bayan ya yi wannan asarar ta wannan abin kuma sai ya yi asarar imani kuma. In ba asarar imani ba, ya za a yi kuma ka rasa abu, wai kuma wani katon iska ya zo ya same ka ya ce Ai wani abun naka za ka same shi, amma ka kawo 10,000 tukunna da dan kwaleliyar kaza ko katon zakara, ka ji dan iska yana so ya sake cutar ka kenan. Ka yi asara, amma he wai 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 ka kawo garjejin zakara, yana so ya ci daɗi kenan. Shi ba zai iya taya ka da addu'a ba, he ya cuce ka. To ni irin wannan dama na yarda da irin wannan ɗin, wallahi ca zan ce da mutum, to zan baka, amma alƙur'an idan abin bai fito ba sai ka biya ni. Tunda dai kana da tabbaci, kai kana wa Allah dole. Shi fa Allah ba a masa dole. Ma'ana yana nufin cewa to shi ya fi ƙarfin ubangijin da ya ƙaddara wannan abin ka rasa hito. Tunda Allah ya sa an ka rasa wannan abin, zai wa Allah dole, dole ma sai Allah ya dawo maka da shi. To wallahi idan abubuwa suka faru irin waɗannan munana, za ka sha mamaki a gurin al'umma. Wallahi za ka tabbatar da cewa har yanzu musuluncin ne a bakinmu, amma aikin sai a hankali. Muna mantawa da ma wai mu suwaye ma tukunna. Muna mantawa da mu musulmai ne, amma Allah musuluncin mu za ka ga a baki yake. Yawanci idan aka zo aiki, idan rashin lafiya ta samu, za ka ga mutane da rashin lafiya da harka ta asara, sata ko wani abu, za ka tabbatar da cewa mutane kawai suna kiran kansu musulmai ne, amma a wajen aiki wala za ka ga gaba ɗaya sai a hankali. Wannan ya kamata mutane su tabbatar da cewa su fa musulmai ne, kuma musulunci ga abin da yake kira. Duk lokacin da ka rasa wani abu, babban abin da za ka kawai addu'a tan Allah ya sa wannan abun kana da rabo a cikinsa ya dawo ma da in ba ka da rabo kuma ya azurta ka da hanyar da za ka samu wani. Ka dage kana ta sallolin dare da alƙunut, shine abin da za ka yi a gurin Allah. Amma kada ka shiga wasu hanyoyi ka ce dole bari sai an bi nan, an bi nan, an bi nan, an yi shirka, daga nan wai za a dawo maka da wannan. Wallahi duk asarar imani muke yi. Allah subhanahu wa ta'ala ce in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'atum falaha. An kun kyautata a neman arziki da kuma neman lafiya da neman mafita akan al'amuran da suka same ku munana, in kun kyautata to kanku kuka kyautatawa, in kuma kuka munana nan ma kanku kuka munanawa. Allah madaukakin sarki ce idan kuka munana, ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamakon mummuna to da mummunar za a saka maka. Amma mai laifi muke bin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce fa idan musiba ta auka wa mutum, babban abin da zai sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ya ce ya Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wannan musiba ka bani lada a kanta, ka saka min a kanta, sannan kuma ka mayar min da gurbin sama da abin da na rasa. Akwai matar fa da ta yi wannan addu'ar, mijinta sahabi ne ya rasu. Da annabi ya ce ta yi wannan addu'ar, take ganin kamar ba za ta sake samun miji kamar wannan da ya rasu ba. Tana gama ta kaba kuma annabi ya aure ta. Annabi bai fi wancan ba? Annabi ya fi shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bala man kasaba sayyi'atan wa ahaqat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Duk wanda ya aikata munana, to wannan munanan aikin kuskurensa zai dilme da shi, zai rufe shi, zai limar da shi, kuma zai zama cikin yan wuta, a ciki zai dawama. Malam ya ce ayoyi fa irin wannan suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. A cikin suratul Nisa Allah ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Duk wani abu da ya same ka kyakkyawa, ka kaddara daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Duk wani abu da ya same ka mummuna, To ka kaddara wannan daga gare ka ne, ma'ana Allah madaukakin sarki ne yake so zai maka wata kyakkyawar baiwar da wata kyautar, sai ya jarraba ka akan abubuwa masu yawa. Abin da ake nufi da ma asabaka min hasanatin shine ni'matun kenan, sayyi'atun kuma ana nufin masa'ib, masifu. A wani gun kuma Allah ce ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Duk lokacin da wata musiba ta saba, wata musiba da za ta same ka face da izinin Allah madaukakin sarki. Amma Allah ce wa man yu'min billahi yahdi qalba, duk wanda ya yi imani da Allah kaga zuciyarsa za ta hiyu, ma'ana zuciyarsa za ta nutsu kenan. To a ƙarƙashin wannan babi akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga Aba Huraira. Aba Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihris, maza maza ka kwaɗaitu, ihris ala ma yanfa'uka. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kwaɗaitu akan abin da zai amfane ka, wasta'in billah, ka nemi kuma taimakon Allah, wala ta'ajazanna, amma kada ka gajiya, kada ka zamto gajiyayye baka bi sababi ba, kai iya yadda za ka yi. Wa in asabaka shay'un, duk wani abu idan ya same ka, fala taqul law annani fa'altu kaza lakana kaza wa kaza. In abu ya same ka to kada ka ce kai na ma na sani da na aikata abu kaza da yanzu kaza da kaza bai same ni ba. Walakin qul, babban abin da zaka ce sai dai ka ce qaddara Allah wa ma sha'a fa'ala. Allah madaukakin sarki ya kaddara dama duk abin da zai faru shikenan sai ya faru. Fa inna law, domin ita wannan faɗin law ɗin wai ma'ana da ika ce na yi kaza, taftahu amala shaitan, tana buɗewa aikin shaitani, tana buɗe ƙofofin musiba kenan, ƙofofin musiba take buɗewa. To wannan hadisin ɗan yankowa aka a cikin dogon hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine asalin hadisin cha ya ce al-mu'minul qawi, mumini tsayayye mai ƙarfin hali, khairun, ya fi alkhairi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahabba ila Allah, ya fi alkhairi kuma Allah ya fi son sa, min al-mu'mini ad-da'if, akan mumini ne amma kuma rarrauna ne. Yace wa fi kullin khair, kowanne a cikin su akwai alkhairi, da muminin tsayayyen da kuma mai raunin. Amma kuma wanda yake da rauni, a wanda yake tsayayyen mumini, Allah ya fi son sa. Shine Annabi ya ce ihris ala ma yanfa'uka, to kai kwaɗayin akan abu, kai kwaɗayi akan abin da zai amfane ka, shine ka zama mumini tsayayye. Abin da zai amfane ka fi ma'ashika wa ma'adika, wajen abin da zai, wajen gurin rayuwarka da kuma makomarka, shine rayuwarka ta duniya da kuma makomarka a ranar alkiyama. Me ake nufi da wannan ihris din? Abin da ake nufi da ka kwadaitu, ka tsayu, shine ala fi'il asbab, ka tabbatar da cewa kana aikata sababi allati tanfa'ul abdu fi dunyahu wa ukhrahu. Yi wannan aikata bin sababin shine zai yake wato taimakon bawa a duniyarsa da lahirarsa. Amma mimma shara Allah ta'ala li ibadihi min al-asbab al-wajiba wal mustahabba wal mubaha. Amma ba cikin abin da Allah madaukakin sarki ya shar'anta kuma ya halatta na bin sababin na wajibi da kuma sababi na mustahabbi da kuma na halal.
An ce idan baka da lafiya ka sha magani, amma kuma sai kai tsubbu ko kai sihiri. In yi magana ce to ai magani ne, to wannan maganin ba abu sababin da Allah ya halatta ba. Yawwa, ya Allah ya ce a nemi magani, eh, Allah ya ce ka nemi magani, amma bai ce kai shirka ba. Yawwa, bai ce a shirka ba. Ana so ka bi maganin ne ta hanyar da ya halatta. Magani yanzu nan sai ka yaji ganyen bishiya ma magani ne, amma wannan ganyen bishiyar sai aka ce in ba za ka yaga ba sai ka zagaye bishiyar kamar sau uku ko sau bakwai, sannan sai ka yagi ganyenta. To wannan zagayen shi ne shirkar. Eh, ka kewaya da ita ce shirkar, amma in ka yaga ba matsala. Kamar a ce haɗa wannan da wannan da wannan magani ne, amma kuma sai aka ce maka a ai ka haɗo da ƙasar kabari, a wannan to an shigo shirkar a nan. Ai kariya ce, a to kariya kuma shikenan sai a tafi ita ƙasar kabari da ake so ba a san so ake ma a binne mutum a dandabe ta kata wani gun, kuma ka je ka ɗebo ta ka kawo ta gidanka. To irin wani abubuwan ne fa mutane suke ruduwa, ya ce ai magani ne ai, sai an kauce hanya. To ka zamto dai mai bin sababi wanda yake na halal, wanda yake kuma ka nemi taimako ga Allah subhanahu wataala shi kadai, kada ka nemi taimakon waninsa, domin sababinka ya cika, ma'ana ƙudurinka ya cika. In ka zamto mai dogaro ga Allah subhanahu wataala a cikin wannan lamari, to lalle Allah madaukakin sarki ka tabbatar da cewa shi ne ya halicci sababin, kuma shi ne ya halicci musabbib din, ma'ana shi ya halicci sababin da zaka bi, kuma abin da ya same ka din ya halicce. To sannan wannan sababin da ka bi ba zai taɓa yin amfani ba sai da izinin Allah, sai Allah ya yarda wannan abin zai yi amfani. Kawai abin da ya kamata ka dogara ka jingina ga Allah madaukakin sarki, kai dai ka aikata wannan sababin, ka dogara ga Allah subhanahu wata'ala. Shine fa annabi ya ce kuma kada ka gajiya, wala ta'jizanna, hadda ta'kid nun aka ƙarfafa. Saboda haka ya kamata gaskiya musulmi sai ya tsaya ya ƙara kyautata imaninsa. Gaskiya akwai matsala. Ni ina cikin shakku a cikin lamarin mutane a yanzu, saboda yanzu mutane gaba ɗaya ana barin jaki ana dukan teki ne. Kawai daga abu ya samu mutum, wani ma ba shi ne zai yi niyyar abin ba, amma gaba ɗaya sai ka ji ‘yan shawarwari suna ta zuwa suna cewa ai kaza za ka yi, kai kaza, kai kaza, har ma kaga ana zargin ka, ana ai ku yan izala ne ba ku abu kaza. Wato wannan yana cewa wai dan izala shi ne tsarkakakke kenan yanzu a gurin mutane. Wato hi ba zai hi kawai hila ya yarda hi lalatacce ne. Akwai yan izala ne ba kwa gewaye Qur'ani. Wa ga maka gewaye Qur'ani musulunci ce? A ina ka taba ji an ce a gewaye shi? Shirka ce, kafirci ne, kuma ba Qur'anin ake gewaya ba, kawai tsafi ake yi. In ko Qur'ani ake gewa, hi wannan tsohon mai tsohuwar riga mai gewayar Qur'anin, matsafin kenan, wanda za ka gan shi kaman biri. To in ya zo ƙwace wannan ledar ta hannunsa ka bashi Qur'anin nan namu, ai shi ma duk Qur'ani ne, ko ka ɗauko na gidan kuma ka bashi ka ce gewaya da shi, wallahi ba zai gewaya ba, saboda akwai nasa a hannunsa na tsafi ne wannan. Yasa za ka ga duk a lalace, za ga mutum ya zama kamar su ɗaya da biri. In ka kalli biri ka kalli ya gama su ɗaya, duk ya biya rikice. Saboda haka lalle mu jaddada imanin mu, muke bin sababi na neman waraka, na neman magani, sababi mai kyau. Amma ya ga yanzu mutane sun kulla alaƙa da bokaye, ana tarere, kaga boka ana tarere sa, ana girmama shi, ana ce masa wai dan baiwa ne, wai da ruhani yake yaki. Ba wani ruhani, ƙarya ce kawai, damfara ce. Muna addu'ar Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin mu, ya kare mu da kariyarsa. Na? Na? Yo, ca suka ce wai hiba aljani ba, hiba mala'ika ba, shine Ruhani. To a halittu dai daga mala'iku sai aljanu sai mutane, a manya-manyan halittun da suke rayuwa a duniya kenan, mala'iku, aljanu, sai mutane, sai kuma sauran halittu da dabbobi da sauransu. Amma ba wani ruhani, ƙarya ce kawai. Kawai sai mutum ya je wa aljani hidima, kawai ya ce wai da ruhani yake aiki. Wannan makaryaci ne, kar ka saurare, ka inganta imaninka in kana so ka mutu ka haɗu da Allah lami lafiya. Amma ba haka ba, duniyan nan banzar banza banzar banza ce za ta ruɗe ka, ta kai ka ta baro ka. Allah ya kiyaye mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.